Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, mai suna Hadiza Gabon. A yanzu za mu yi maganganu dangane da halayenta, inda wasu da yawa sukan yi maganganu akan halayenta, inda a yanzu za mu faɗi tarihinta. Kuma ku sani cewa ta wannan channel ne kaɗai za ku dinga samun tarihin jaruman Kannywood ɓangaren mata da ɓangaren maza. Da haka ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin dukkanin abubuwan da ya dace a cikin masana'anta ta shirya fina-finai. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan kiran mu akai. Ina waɗanda suke so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin suna so su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa, kuma dama ta riga ta zo muku ga waɗanda suke buƙatar waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, kuma su ma su zama celebrities, a dinga neman su kuma har a san su. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora waƙoƙinku a kai. Ku sani cewa ta ɓangaren waƙa ne kaɗai kuma ta ɓangaren channel ne kaɗai waƙoƙinku za su sanu har ma a dinga bibiyar ku. Sannan bugu da ƙari, ina wanda suke harkar comedy ko kuma manya-manyan fina-finai ko kuma wanda suke bidiyoyi na ra'ayin kansu. Ku sani cewa ku kanku, domin mu buɗe muku sabon YouTube channel, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke amfani da YouTube ɗin nasu, YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi. A taƙaice dai wanda ya samu matsala. Ku sani cewa domin magance muku matsalar YouTube ɗinku, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers a cikinsa ko kuma wanda aka ma buɗe shi aka fara biya. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya bibiyan mu. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za su ba da tallukansu domin a tallata musu hajojinsu. Kamar 'yan kasuwa waɗanda suke harkar transport ko kuma wanda suke zaune a guri ɗaya. Ku sani cewa talla yana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Ta hanyar talla ne kaɗai kawai za a ga kayayyakinku a faɗin duniya, ba wai a iya unguwar da kake ko kuma garin da kake ko local government ɗin da kake ko kuma jihar da kake ba ko kuma ƙasar da kake. Ka sani cewa talla shi kaɗai ne zai baiwa kayayyakinka daman da za su shiga duniya har a san su a faɗin duniya. Ka sani cewa talla shi kaɗai ne zai ɗaga ma darajar business ɗinka, kuma shi kaɗai ne zai sa a ga irin kayayyakin da kake siyarwa. Ku sani cewa ga mai buƙata za a yi mishi talla, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda Allah ya hore baiwa ta ɓangarurrukan, kamar waɗanda Allah ya hore musu baiwa ta ɓangaren addinin Musulunci, wato waɗanda suke samun damar da suke iya cire aljanu daga cikin mutum, da kuma waɗanda suke yin abubuwan da wasu ake cewa tamkar tsafi ta ɓangaren addini kenan. Ku sani cewa ga mai buƙata za a tallata mishi baiwa da Allah ya mishi, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda Allah ya hore musu baiwa na laƙunƙuna na magunguna na gargajiya da na zamani. Ku sani cewa ku kanku talla yana da matuƙar muhimmanci a gare ku, domin ta hanyar talla ne kaɗai za a dinga zuwa inda kuke ko kuma ku je inda ake buƙatar ku je. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke yawan yi mana magana suna so za a yi musu waƙa, kamar waɗanda suke so za a yi musu waƙa akan business ɗinsu, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa akan waƙar aure ko kuma ma'ana waƙar biki kenan, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta siyasa, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta soyayya, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa wanda za a waƙe ma wani babba ko kuma wata babba. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Kuna da damar da za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin a yi muku waƙa, kowace irin waƙa. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon, inda ta taka muhimmiyar rawar gani ta ɓangarorruka daban-daban, inda a yanzu mutane sukan ce tabbas me yi dole a yi ma. A yanzu wannan babbar jaruma ta taka rawar gani ta ɓangarorruka daban-daban, inda ta samu ɗumbin maƙiya, inda maƙiya suka hau kanta ca suka yi mata ca, inda a yanzu ba ta da cewa. Inda kuma wasu da yawa sukan ce tabbas hakan alamun nasara ne, kuma mu kanmu mun tabbatar da cewa hakan alamun nasara ne. Wannan baiwa Allah tabbas tana da maƙiya ta ɓangarorruka daban-daban, wanda wasu ma da yawa sukan ce ba ma ta san da su ba, kuma ba komai ne ya janyo mata wannan abu ba sai wani hali da ta ɗauko shi ta kinkimo shi da kanta, inda wannan hali wasu sukan ce tabbas a yanzu dai a wannan rayuwar da ake ciki a yanzu wannan hali babu inda zai kai ta.
Domin sai dai kai ta ya baro ta. Kuma ko da a ce zai mata aiki, ba zai mata aiki a gidan duniya ba. Domin wannan baiwa Allah ta ɗauko wani hali wanda halin sai dai ka ce babu abin da za ka ce, sai dai ka ce kawai Allah dai isa haka ne fa alkhairi. Domin wannan baiwa Allah tun tana ƙasarta ta Gabon, tun kafin ta shigo Najeriya, tana da wani hali wanda hali ne mai kyau wanda kuma babu wanda zai iya yin irinsa a yanzu dai a yanayin da ake ciki yanzu. Inda wannan hali nata manya sun gani sun faɗa, kuma yara ma sun gani sun faɗa, samari sun faɗa, haka zalika 'yan mata ma sun faɗa, iyaye sun faɗa, haka zalika tsofaffi sun faɗa, ƙananan yara ma sun faɗa. Wannan hali ne wanda dukkanin wani wanda ya ɗauki irinsa to fa tabbas zai ɓulle, kuma tun a duniya zai fara gani. Wannan jaruma tabbas ta shigo cikin masana'antar shirya fina-finai ne ta wasu dalilai guda biyu zuwa guda uku. Kuma tabbas ta samu wannan dama ne, musamman ma damar da ta samu dama ce ta shigowa wannan masana'anta, kuma ta shigo ne domin ta yaɗa wata manufa tata. Sai dai tabbas ta kasa samun damar da za ta yaɗa wannan manufa. Domin ita ba darakta ba ce, kuma ita ba producer ba ce, ita kawai jaruma ce. Don haka samun wannan dama kamar zai yi wuya a gare ta. Amma kuma har yanzu tana da wannan ƙuduri na ganin cewa ta yaɗa wannan manufa tata. Wannan baiwa Allah mai suna Hadiza Gabon tun tana cikin ƙasarta ta Gabon ta ɗauki 'yan Najeriya tamkar 'yan ƙasarta kuma.